Bakura, yes, in his area, and she confirmed to him that she was kidnapped by some unknown men. To set record straight, when she was brought to the headquarters yesterday by the DPO, we ensured that she received proper medical treatment, and we asked her to call for her relations so that they will come and take custody of her, and which we have been waiting for. It was only this morning, early this morning, that the relations show up. And this afternoon, we are handing her over to her relations. So all the rumors going around that we are handing her over back to the Sokoto State Command, or we are detaining her here, she was never detained. There was no reason for that. She's a victim of crime, so we cannot detain her.
Hannun wa kike yanzu?
Yanzu jami'an tsaro sun damƙa ni a hannun sistan mamana, Momi Zainab Fiyalis da ke garin Abuja. Sistanta ne wannan, an damƙa ni a hannunta, kuma insha Allah zan je wurinta yanzu.
Ta ce min Hamdiyya, alhamdulillahi, an same ta, an kawo ta nan headquarter, kuma ya kamata in je in ga halin da take ciki. Amma alhamdulillahi, ko da na zo, wallahi yadda nake tunani ba haka na isko ba. Na isko ta cikin kwanciyar hankali, cikin jin daɗi, ta yi wankanta ma, ta yi komi, na kawo mata kaya ta canza. Kuma alhamdulillah, kamin ma in zo sun riga sun sayi mata abinci, sun duk kulawa.